Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban ko shakka babu, tunda a daidai wannan lokaci hankalin duniya ya fi karkata ne dangane da jerin wasanni da ake ci gaba da murza a gasar cin kofin Euro. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni, musamman wasanni ma da za a murza a ranar Talata, tunda a nan kan fa Cristiano Ronaldo, mashahurin ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa, tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal za su fara murza wasa a wannan gasa, za kuma su shiga fagen daga. Za mu dubi wannan karawan nasu tare da nasarar da ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ta samu da ci ta mai ban haushi a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Austria a wannan wasa na cin kofin gasar cin kofin Euro. Yayin da mashahurin ɗan wasan ƙasar Faransa shi ma Kylian Mbappe ya samu mummunan rauni. Za mu ji bayanai da suka fito dangane da wannan rauni da ɗan wasa Kylian Mbappe samu da sauran rahotanni da muke ɗauki da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Furucin tsohon mai horar da 'yan wasan Real Madrid kuma fitaccen mai horaswa a duniyar ƙwallon kafa dangane da ɗan wasa Jude Bellingham. Kazalika a Barcelona akwai bayanai nan ma dangane da tayin da Manchester United ta shigar kan ɗan wasa Fermin Lopez da ma sauran bayanai da suka shafi shirye-shirye da Hansi Flick yake na ganin ya ce ta kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa. Akwai bayanai daga sansanin Manchester United, ita ma akwai bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda ta riƙe wuta kan ɗan wasa Michael Olise. Muna da bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tare da ɗan wasa Kvaratskhelia a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba dai a daidai wannan gabar dole ne mu gode wa Nura Wailare na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda a daidai wannan lokaci ya saka mana data mai kauri yayin da muke ci gaba da ka bayani a daidai wannan lokaci tare da goron sallah ko shakka babu. Muna godiya da rawar da Nura Wailare taka a daidai wannan lokaci a wannan shafi kamar da ya saba. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa wasa guda ɗaya tilo da suka murza a daren ranar Litinin, tunda shine wasa guda ɗaya tilo a cikin dare kuma wasan ƙarshe da aka murza a wato ranar Litinin dangane da waɗannan jerin wasanni, ƙasar Faransa dai ta tsira ne da gumin goshi, ta haye rijiya da baya, ta kuma tsallake wuta da ba inda ta samu nasara a wannan wasa da ciɗe ta mai ban haushi. Dole ne mai horaswa Didier Deschamps ya gyara shirinsa shi ma a wannan karan. Kawai dai ƙasar Faransa ta tsira da mutuncinta ne kamar da saba dama idan aka zo ga murza wasanni a irin waɗannan gasanni. Dan idan baka manta ba bayanan da muka kaje dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, mun ga maka yadda aka yi suka dangana jerin wasan ƙarshe a cikin manyan gasanni guda huɗu da suka gabata, sun kai wasan ƙarshe a cikin uku daga ciki, wanda ya nuna maka irin rawar da ƙungiyar ta taka, irin kuma nagarta da tasirin tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Faransa suka yi a wato jerin wasanni da suka murza, duk da cewar wasu daga cikinsu sun fice daga cikin wannan tawaga, musamman ma Raphael Varane da ɗan wasa mai tsaron raga Hugo Lloris da muka ka bayani a kansa a daidai wannan lokaci. Bayani guda ɗaya shine wannan tawaga a wannan minti tana buƙatar sauran shirye-shirye gaskiya. Dan kamar ba su kammala shiryawa ba ne ko ba su fara murza leda a wannan gasa ba shine abin da ban fahimta ba. Amma dai gaskiya an bar su a baya wanda dole ne sai sun farfaɗo da irin rawar da suke taka. In ba haka ba tabbas akwai damuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa, musamman idan kai la'akari da raunin da mashahurin ɗan wasanta Kylian Mbappe samu a daidai wannan lokaci. Dan kafin karkare wannan wasa ma in gama ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Austria ita ne ta riƙe wuta. Ta tara ƙasar Faransa a baya, ta yi ta yunkuri na ganin ta zura ƙwallo, amma N'Golo Kante ya taka rawa in ga maka. Billahi lazi daga yankin ƙasar Saudi Arabia ya fito, amma kaga irin rawar da ya taka wanda har ya kai shi ga matakin lashe gwarzon ɗan wasa a wannan wasa. Bayan shekara nawa da barinsa nahiyar Turai, shekara ɗaya, gashi yanzu yayi lafiya, ya warware, ya murmure kuma ya da kan ganiyansa yana taka rawa. Dama akwai dalilin da yasa Didier Deschamps ya kira shi, kuma gashi muna ganin dalilan a daidai wannan lokaci. Kwarai ku da gaske. Ka gasar cin kofin duniya da ta gabata dama bai buga wannan gasa ba, kuma a ƙarshe ba su lashe gasar ma baki ɗaya ba. Duk da ma dai tsakiyar fili ba wani gagarumin matsala ba ne a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Akwai matasan 'yan wasa wanda sun iya ƙwallo kuma magoya bayan Real Madrid za su ga maka tabbas akwai su. Aurelien Tchouameni da Eduardo Camavinga suna nan a cikin togar, amma kowane lokaci ke wato mai ɗan wasa N'Golo Kante idan ya samu damar sa yana taka rawa a cikin wannan tawaga. Malam 'yan wasan gaba na ƙasar Faransa ba su yi ƙoƙari ba ko na minti guda. Hatta shi karan kansa Kylian Mbappe da ya saro ƙwallon da ƙungiyar ta ƙasar Faransa ta tilasta wa ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Austria ya dasa wannan ƙwallon da ka a ragansa shine kaɗai abin da yi. Bayan nan babu wani abu da Kylian Mbappe zai iya nuna maka ya ce yayi a cikin wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa ta murza a wato wannan wasa ne neman cin kofin gasar cin kofin Euro. Amma ba a nan gizo yake saka ba.
Saboda Kylian Mbappe duk da cewar bai taka rawa a wannan wasa ba, sai ga bayanai da suka fito a daidai lokacin da ake buga wannan wasa na Kylian Mbappe ya samu mummunan rauni a hancinsa, wanda rahotanni sun tabbatar kamar yadda shi ma Didier Deschamps mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Faransa ya bayyana, Mbappe ya karya hancinsa. Kai kaga jini ne tashin hankali. Jini ne gabas da yamma, kudu da arewa. Shi kansa Mbappe kafin a hidda shi a wannan filin wasa mal rigarsa fara ce kamar ta jikina ta jike kawai. Jini ne ta ko ina a jikinsa. To tabbas Kylian Mbappe ya karya hancinsa, kuma an tabbatar da cewa daga wannan filin wasa da aka ɗauke shi kai tsaye aka tafi da shi asibiti domin ganin cewa an yi gwaje-gwajen da suka dace don ya tabbata cewa ɗan wasan ya samu an gani cewa zai iya ci gaba da murza leda a wannan gasa na cin kofin Euro ko yaya. Dan dama fatan su kenan da kuma fafutukar su a daidai wannan gabar. Naga Mbappe a shafin sa X yana tambaya shin a ina ne zai samu mask a turance, abin da zai saka domin ya kare wannan hancin nasa. Idan kana kallon Victor Osimhen na Super Eagles ta Najeriya na saka wannan abu, to irin abin da yake nema kenan. Dan shi ma Osimhen shi kuma rauni ya samu shi ma mummuna, wanda harakan ya kai ga aka tilasta masa saka wannan abu a fuskarsa saboda irin yanayin wurare na haɗari da yake shigar da kansa. Kwarai ko to Mbappe shi kan ma tsautsayi ne, ba wani dan wasa ne da ya saba shiga haɗari wajen dasa ƙwallo da kako na abu makamancin haka ba. Shi hatsarin sa kawai ɗauki ƙwallo ne ku zo ai gaba da gaba malam, sai inda ƙarfin sa ya ƙare sai dai ku ga tsiyar da zai shuka muku kawai shine abun. Kwarai ko da gaske, amma rashin rabo da kuma tsautsayi shine yasa ya samu wannan rauni, kuma ya tabbata cewa hancin ya karye kamar da bayanai suka tabbatar. Sai dai mu jira mu ga sakamakon wato gwaje-gwaje da za a yi wanda su ne za su tabbatar da cewa shin ga abin da ɗan wasa Kylian Mbappe fuskanta, kuma ga abu guda ɗaya da ya rage masa domin ganin cewa mun sani kwana nawa zai yana jinya ko wata nawa zai yana jinya. Don wasu suna ganin cewa ba zai ƙara marzali da a gasar cin kofin Euro ba, amma da san zancen banza ne, hancinsa ne ba. Ha ba. Ai daga zaran an gano matsalan ana gyara ta, wasan gaba kawai za a nema masa wannan abin ne kawai saka a gidan hanci shikenan a ci gaba da fafutuka. Kwarai ko da gaske, bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan dan wasa Kylian Mbappe, wanda mun ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gaba ɗaya sun ruɗe dangane da wannan dan wasa. Kazalika a ranar Talata ƙasar Turkiyya ma dai za ta murza wasa, inda tun da misalin ƙarfe 5 ƙasar ta Turkiyya su Arda Güler za su ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Georgia a daidai wannan lokaci, yayin da da misalin ƙarfe 8 Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, zai jagoranci togar ƙungiyar ta ƙasar Portugal domin ganin cewa sun tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Jamhuriyar Czech domin su murza leda a wannan gasa na cin kofin Euro wasansu na farko. Ƙasar Portugal baka isa ka ce ba za su yi ƙoƙari ba a wannan gasa, kuma idan ka ce za su yi ƙoƙari baka da tabbacin haka shine matsalar. Amma dai kada ya zama da cewar kare na su shine kawai abin da zan gaya ba. Dan togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ita ne kaɗai guda ɗaya ƙungiya tilo wanda ta samu nasara a duka wasannin da ta murza na neman tikitin shiga wannan gasa. Wasanni 10 gabaki ɗaya ta lashe 20 da suke na tunkaran wannan gasa, kuma ita ce ƙungiyar da ta fi kowa zura ƙwallo a raga. Ƙwallo 36 suka ci da 36 suka zura a raga a shirin tunkaran wannan gasa, wanda hakan ya tabbatar maka da cewa akwai 'yan wasa masu nagarta a cikin wannan tawaga. Ƙasar Portugal za ta shiga wannan wasa ne da tawaga wanda tafi kowace tawaga haɗari. Kowane gurbi suna da akalla 'yan wasa biyu da suka iya mala, wanda suke da nagarta, wanda suka san kwanan zance, wanda suka san menene abin da ake buƙata. Ka kalli tawagar nasu bana: Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Diogo Jota, João Felix na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Tsakiyar fili ga su João Neves wanda ana ganin ma ba za su samu lokacin murza leda ba saboda akwai su Fabian, akwai su dan wasa Vitinha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, duka suna nan a cikin togar ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Akwai su Otavio, duk suna nan a cikin togar. Malam ga su Rafael Leao, Diogo Dalot, dan wasa João Cancelo shi ma na ƙungiyar ta Barcelona, su Ruben Dias na ƙungiyar ta Manchester City, duka suna cikin wannan toga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. Togar 'yan wasa ne malam nake maka na gani in faɗa. Togar 'yan wasa ne wanda babu wanda ya isa yana su raina su, sai dai kuma idan tashin hankali kake so a daidai wannan lokaci, saboda ba idan ka shiga hannunsu ya zama na cewa sun gano bakin zaren. Gaskiya zaka sha mamaki saboda togar 'yan wasa masu nagarta da suke cikin wannan tawaga. Dodon raga Cristiano Ronaldo ko shakka babu shine guda ɗaya ɗan wasa tilo tare da wato Pepe na ƙungiyar ta ƙasar Portugal. Su biyu ne aka je wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro shekara ta 2016 suka girgiza wannan kofi a cikin wannan tawaga a daidai wannan gabar. Cristiano Ronaldo zai kasance wannan shine wasa a gasar cin kofin Euro na ƙarshe da zai murza a tarihinsa na taka wasa. To kaga kuwa dole ne ya jajirce wajen ganin cewa ya ci gaba da yin wanzar ƙwallaye, saboda a wasannin da aka murza na neman tikitin shiga wannan gasa Ronaldo na da ƙwallaye 10 wanda ya kasance ya fi kowa zura ƙwallaye a wannan wasanni na neman tikitin shiga gasar cin kofin Euro.
Ba nan Cristiano Ronaldo ya tsaya ba, yana da ƙwallaye 130 a wasanni 207 ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, wanda a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya tarihin duniyar ƙwallo wasannin ƙasashe babu ɗan wasan da ya kai Cristiano Ronaldo zira ƙwallaye a wato waɗannan wasanni na ƙasashe. Ronaldo shege ne, ina gaya maka Ronaldo jan wuya ne. Ronaldo ya riga san kwanan zance a daidai wannan lokaci, duk da kwacewar shekararsa 39 a duniyar ƙwallo yana ci gaba da murza leda a daidai wannan gabar. Amma duk da haka duniyar ƙwallo kowa ya san irin haɗarin Cristiano Ronaldo, kowa ya san ga irin rawar da zai iya takawa. Musamman idan kai la'akari da irin rawar da ya taka Al Nassr, ƙwallon 51 da ya zira mata a cikin wasannin da ya murza a kakar wasan da aka karkare a daidai wannan lokaci. Ba fa Cristiano Ronaldo kaɗai a cikin wannan tawaga ba. Ana iya tafka muhawara a ce tawagar Cristiano Ronaldo ne, amma fa kasancewar in ana maganar haɗa damammakin zira ƙwallo dole Bruno Fernandes ya shiga lissafin, dole Bernardo Silva na Manchester City shiga lissafin. Duka 'yan wasan za su kasance masu matuƙar muhimmanci a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a shirin da suke na tunkarar wannan gasa. Rafael Leao ɗin nan ma na AC Milan, duk ranar da ya gano bakin zarensa shi ma a cikin wannan sassani na ƙasar Portugal za a kai ruwa ranar shi, amma matsalar shi ne su gane Roberto Martinez kamar ya fahimci lissafin, dan ya bayyana cewa yanzu lokaci ya riga da ya wuce da za a tsaya na tafka muhawara dangane da Cristiano Ronaldo. Iyakacin abin da ya sani shine Ronaldo zai shiga cikin tawagarsa, zai ci gaba da taka wasa kuma zai ci gaba da zira kwallaye. Tun bayan barinsa Manchester United ya riga san inda hankalinsa ya karkata, ya kuma riga san ga irin rawar da ake buƙata taka, saboda ƙwallo 51 a kowane gasa ne tabbas ka zira da yawa ko shakka babu. Abin da ya sa Roberto Martinez yake ganin cewa Ronaldo zai taka tasa rawar ko shakka babu a cikin wannan gasa, shi ma zai kuma samu damarsa domin ganin cewa ya ci gaba da jan zarensa, ya kuma ci gaba da tallafa wannan ƙungiya ko shakka babu. Idan ka duba lissafin yadda yake, za dai mu jira mu ga tawagar ƙungiyar wanda take ɗauke da 'yan wasa guguggu tare da kuma matasan 'yan wasa masu nagarta, musamman João Neves, wanda ina matuƙar marmarin kallon wannan dan wasa domin in ga irin hayanin da ake a kansa da kuma irin rawar da ake tsammanin ya taka a cikin wannan gasa na cin kofin Euro. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad shine lokacin da za a murza wannan wasa tsakanin ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamhuriyar Czech a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko shakka babu. Dan na ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal ya riƙe wuta, shi ma bincike yake yanzu a daidai wannan lokaci barista kamar da nake. Kwarai ko da gaske. Amma dai bayanin da zan tabbatar maka da shi a daidai wannan gabar shine dan wasa Victor Osimhen, na ga muku dama lissafi ya riga gama rincaɓewa kansa. Don Osimhen yanzu ana ganin cewa yana dakon Arsenal ne. Ana ganin Arsenal nan da 'yan kwanaki masu zuwa za ta kai zaurci domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa, amma ba za ta biya wannan fam miliyan ko in ce euro miliyan 130 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli take buƙata domin ganin cewa ta ce fannin ɗan wasa Victor Osimhen wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal ɗin kamar da bayanai suka nuna. An bayyana cewar Osimhen ko wani minti ɗaya baya son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ya dangana ƙasar Saudi Arabia. Yana so ya dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ne tunda shine mafarkinsa, kuma kamar da bayanai suka tabbatar, Arsenal dai tana ganin cewa nan ba da jima ba za ta shiga cikin lamarin, kuma ita a lissafin ta shine tana son biyan kuɗi ne wanda bai haura euro miliyan 75 ba, shine abin da take son biya. Shi yasa aka bayyana cewa dole sai Napoli ta zauna ta yi nazari kan makomar dan wasan kafin ta yanke hukuncin cewa shin ga inda za shi koko ga inda zai je ko kuma zai zauna a cikin ƙungiyar kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. A to tun da an rasa mai sayan sa kan kuje mana, kuma baya son zuwa ƙasar Saudi Arabia, shikenan sai ku ce a san yadda za a sulhunta tsakani a cefanar shi dan magana ya riga da ya kare. Amma dai bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, wanda tuni bayanai suka tabbatar da cewa Arsenal din ta riga ta tuntuɓi wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dangane da ɗan wasa Xavi Simons domin ganin kyau ta ɗauke shi a matsayin aro. An bayyana cewa ɗan wasan yana cikin jerin ƴan wato ƴan wasa da ƙungiyoyi daban-daban a nahiyar Turai tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suka tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG wanda ita ce uwar ƙungiyarsa domin ta ce farar musu da shi kamar da bayanai suka tabbatar. Wanda an bayyana cewa a cikin wannan lissafi har da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kan wannan ɗan wasa Xavi Simons. Barcelona tana neman sa, PSG tana neman sa, Manchester United duka suna cikin lissafin kamar da bayanai suka tabbatar. Ko da ke PSG ita ce uwar ƙungiyar sa a daidai wannan lokaci, ita ce ƙungiyar take son ba da aransa ne, ba ta son cefanarwa. Yasa duka lissafin ya zama dogo, kuma shi ma baya son ya koma gida. Duk da ga ƙofa ta buɗe Kylian Mbappe ya bar tawagar, amma shi dai aro yake so ya je wata ƙungiya taka rawa kamar da waɗannan rahotanni suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. An bayyana cewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Kwarai ku da gaske Erik ten Hag ya riga gagara shiru, yanzu surutu kawai yake yi na yau daban na gobe daban a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. Dan Ten Hag an bayyana cewa a daidai wannan gabar, wato ɓangaren da suka yanke hukunci kan makomarsa, kamfanin Ineos, sun bayyana cewa a daidai wannan lokaci sun gamsu da irin rawar da ya taka, musamman a daidai lokacin da aka yunkurin cefanar da wannan kashi 25 na ƙungiyar, tare da kuma rawar da ya taka a cikin filin wasa duk da ƙalubale daban-daban da ƙungiyar ta Manchester United ta fuskanta dangane da shi a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. Erik ten Hag an bayyana cewa ya gamsar da mahukunta a cikin sansanin Manchester United na irin rawar da ya taka da kuma yunkurin da ya na ganin cewa ya shawo kan lamura ko shakka babu, musamman a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da tawagar 'yan wasan United din suka taka rawa kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yanzu kam ai duk bayanai da suka nuna cewa lissafin ya tafi mai yadda yake so, amma lokaci ne zai tabbatar mana da dukkan abin da muke son sani dangane da mai horaswa Erik ten Hag a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa, bayanai dai sun tabbatar da cewa ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta United ta mai da hankali ne tukuru wajen ganin cewar ta ci fano dan wasan baya kamar da ka sani Jarrad Branthwaite. Tana son ta ci fano dan wasan da zai mai gurbin Raphael Varane a cikin togarta, kuma shine dalilin da yasa take lissafin ci fano dan wasan baya guda ɗaya. Idan har ta samu wannan dan wasan baya guda ɗaya, tana da aniyar ƙara guda ɗaya idan har a cikin togarta da kuma jibin da za ta samu na cefanar da 'yan wasa ya ba ta dama ta ƙaro wani guda ɗaya ko shakka babu. Dan an bayyana cewa yanzu United ta riƙe wuta, tana son kammala ɗaukar ɗan wasa Jarrad Branthwaite nan ba da jimawa ba, kuma Everton duk da cewa tana sane United za ta tafi idan har bata rage farashin ba, an bayyana cewa ƙungiyar ta wato Everton a shirye take na ganin cewa bata rage wannan farashi ko na minti guda ba, ta kuma tabbatar ta samu maƙudan kuɗaɗenta. Tayin fam miliyan 35 shine tayi na farko, ana ganin cewa United za ta ƙara kuɗi a kai. Dan tayin farkon fam miliyan 35 ne, amma akwai kuɗaɗen garaɓasa wanda ya kashe fam miliyan 43, an bayyana fam miliyan 8 a ciki. To a wannan sabon tayi an bayyana cewa jimillan tayin baki ɗaya da zai shiga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton tayi ne wanda Manchester United za ta bayyana aniyarta na ganin ta biya fam miliyan 60 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Everton ɗin don ta ci da wannan ɗan wasa. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance dangane da ɗan wasa Raphael Varane ko ce ɗan wasa John Branthwaite wanda zai shigo mai gurbin Raphael Varane a cikin tawagar. An bayyana cewa Jose Mourinho na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce shi ma yana buƙatar ɗan wasa Victor Lindelof. Kofar United a buɗe take na ganin cewa ta ci da wannan ɗan wasa. Dan tana nazari ne na ganin ta ci ɗan wasan baya na tsaki guda biyu dama kamar da na faɗa shine inda kwanan zancen yake a cikin sansanin Manchester United, da duk da ko Ten Hag yana kallon ɗan wasan gaba shi ma Jonathan David na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille tare da Ivan Toney na Brentford, wanda su ne jerin 'yan wasa guda biyu tare da ɗan wasa Maximin da aka sanya a cikin lissafin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Hoffenheim kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko shakka babu a nan ma dai bayani guda ɗaya da yake kai kawo shine in har kana fama da wata matsala ta rashin lafiya, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ci musu ga damuwarka. In Allah ya magana zai riga ya ƙare, ban kwana zai tabbata da kowane irin cuta kake fama da shi. Dan tabbas za ka yi ban kwana da kowane cuta kake fama da shi a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman idan kana fama da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, duka dai a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal za ka iya samun abin da kake buƙata dangane da jerin magunguna da ya kamata kai amfani da su ko shakka babu. In har ka mallaki wannan magani na mi'ani wanda zai baka sauƙi dangane da jerin cututtuka daban-daban, idan har kana fama da ɗaya daga cikin su ko ma wanda ba a lissafa ba a daidai wannan gabar, idan ka je wannan shago za ka same su, musamman ma maganin Red Lion wanda magani na ƙarfin gaba da ake buƙatar maza su yi amfani da shi. In dai har kai namiji ne, tabbas sauƙi ya zo maka in kai amfani da wannan magani. Har ni sai ka zo ka gode min saboda rawar da maganin zai taka ma domin ganin cewa ka samu biyan buƙata da idan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya samun wannan magani. A wannan shago akwai maganin sa a daidai wannan lokaci na hawan jini wanda yake ka sauƙi zuriyan dangane da matsalan hawan jini. A ko ina kake a faɗin duniya za ka iya mallakar wannan magani na hawan jini kuma ka samu sauƙi zuriyan da idan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan cutar koda ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ci musu ga damuwarka. In Allah ya da sauƙi zai samu, in Allah da zaka samu biyan buƙata, in Allah da zaka samu kwanciyar hankali ko shakka ba mu idan har ka mallaki wannan magani a daidai wannan gabar. Akwai maganin sa na cutar Wato ciwon kansa, in kana fama da matsalar kansa ne, abubuwa sun ici sun cinyewa, gwagwarmaya ne yau daban na gobe daban. Cutar kansa da ake gwagwarmayar samun maganin ta asibiti, ka je wannan shago ka ci musu ga damuwarka. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci akwai maganin cutar ulcer. In kana fama da matsalar ulcer ne, ka je wannan shago ka ci musu ga damuwarka. In aka baka wannan magani na ulcer, da idan Allah magana zai riga da ya kare. 08025307274 da kuma 0707733 07033773112 su ne jerin lambobin da za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar duk wani zance ya riga da ya kare kan wata rashin lafiya da kake fama da shi da yardan Allah a wannan shago, kamar da bayanai suka tabbatar. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, a sanyin safiyar Talatin nan ne ake sa ran cewa za a fidda jadawali na wasanni da za a murza a kakar wasan shekara ta 2024 zuwa 2025. Kwarai ƙwarai gaske sun ƙaro wulaƙanci su ma. Ana tsakiyar gasar cin kofin Euro za su fidda wannan jadawali, kuma mu sani cewa shin ga wasanni da jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya za su murza, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Dan an bayyana cewa a sabbin tsare-tsare da suka fidda, ƙwarai ku da gaske sabbin tsare-tsaren sun tabbatar da cewar yanzu ka san awa 1 kafin wasa ake fidda jadawali na jerin 'yan wasa da za su buga wasa. To yanzu ana buƙatar wannan jadawalin 'yan wasa ya dinga fitowa ne mintuna 75 kafin a fara wasa. Shine sabon tsarin da za a ka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ku ne ma kuke ɗaga hankalinku. Idan kuna kallon ƙungiyoyi irin su Real Madrid a gasar La Liga ko gasar Madrid, awa 2 kafin ta buga wasa za ga ta fidda jadawalin 'yan wasa. Su me ma ya dame su? Za ku gama hayaniyan ku ne kawai a zo shikenan a buga wasa, duk wanda ya iya ci. Ba ma sai ya tsaya na ta wani dogon nazari ko ana ta wani dogon lissafi na maganar tawagar 'yan wasa ba da sauransu. Ku ne aiki ya same ku. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, an bayyana cewar dai a halin yanzu ta riƙe wuta, kamar da na faɗa, wajen ganin cewa ta ci fano ɗan wasa Michael Olise. Ana ganin cewar yanzu wutan da ta riƙe ya kai matakin da tana yunƙuri ne na ganin ta kulle yarjejeniyar gashin kai na contract da ɗan wasan zai sanya hannu akai tare da albashinsa. Shine inda suka fi mai da hankali akai. To akwai sarƙaƙi a cikin lamarin, saboda al'amarin shine ba wai ɗan wasan ne kaɗai a cikin wannan al'amari ba, akwai jami'insa. Shi yasa labarin gaba ɗaya riga da sabo, amma duk da haka Chelsea ta riƙe wuta. Kamar yadda ta riƙe wuta wajen ganin cewa ta ci faro ɗan wasa Dura, wanda ake nazarin yin musanyar ba ni gishiri in ba kamar da Ian Maatsen na ƙungiyar ta Chelsea, kamar da bayanai suka tabbatar. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan ɗan wasa Ian Maatsen ɗin tare da Duran, wanda ake ganin cewa zai sauke sheka daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Aston Villa ya dangana Chelsea. Gaba ta Chelsea a daidai wannan gaban ba za ta bar ɗan wasa Levi Colwill bar ƙungiyar idan ba shi ya fito bayyana aniyar sakarar a fili cewa yana son barin ƙungiyar ba. Har yanzu ba wani tayi daga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool dangane da cewa shin tana buƙatar wannan ɗan wasa ko a'a, kamar da Binance Kaduna. An bayyana cewa ɗan wasa Levi Colwill shine kaɗai ke da wannan abu a hannunsa na ganin ya tsallake Chelsea ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda an bayyana cewa Liverpool tana bibiyar lamarin ɗan wasa wato Marc Guehi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wanda ita ma Palace an bayyana cewa za ta yi yaƙi kamar yadda ya kamata wajen ganin cewar ta kammala cefano ɗan wasa, wato ko in ce ta ajiye ɗan wasa Marc Guehi a cikin ƙungiyar, kamar da rahotanni suka tabbatar. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Arne Slot, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda aka bayyana cewar ƙungiyar sa tana da sha'awar cefano wato ɗan wasa Federico Chiesa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Kazalika an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har yanzu ba ta son ta biya kuɗaɗe fiye da yadda ake tsammani kan ɗan wasa Leny Yoro. Su ne kan gaba har yanzu a cikin lissafin. Ɗan wasan yana son Madrid, yana son dangana ƙungiyar, kuma Madrid tana son ɗaukar sa. Amma Liverpool an bayyana cewar za ta yi dukkan mai yiwuwa, musamman a 'yan kwanaki masu zuwa, wajen ganin cewa ta ɗauke shi. PSG ma tana nan a cikin lissafin a gurguje a daidai wannan lokaci. Tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shi ma wato Jose Mourinho ya bayyana ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin gwarzo kuma matashin ɗan wasa da ya fi taka rawa a duniyar ƙwallon ƙafa. Ya bayyana cewa a wannan minti da ake yana nan yana nazari tare da tunanin shin wai menene Bellingham zai zama a gaba da irin wannan rawar da yake takawa. Kai idan ka kalli karawar ƙasar Ingila, wasan da ta murza a gasar cin kofin Euro, ka san Bellingham jan wuya ne. Ka manta, billahi ladhi ni ban ji mamaki ba da na ga Jose Mourinho yana irin waɗannan kalamai.
kan ɗan wasa Jude Bellingham. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Real Madrid, wanda abokiyar hamayyar ta Barcelona an bayyana cewar dai ƙungiyar ɓangaren da ya shafi maganan wato da suke kula da al'amuran shige da ficen kuɗaɗe a cikin sassanin ƙungiyar suna ƙara azama, suna kuma ƙara riƙe wa ƙungiyar ta Barcelona wajen ganin cewar ta ce fanar da 'yan wasa kafin ranar 30 ga watan Yuli, domin ganin cewar ta zo kan da abin da ake buƙatar ta zo. Sergiño Dest da kuma Clement Lenglet su ne 'yan wasa guda biyu da ake ganin cewar Hansi Flick zai sa hali a cefanar da su a cikin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar Barcelona tana nazari idan har ta yi mai kyau shigo kan ɗan wasa Victor Roque, shi ma za ta cefanar da shi a cewar waɗannan rahotanni da suka fito. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai Alexander Ceferin ya fito shi ma ba da ba'asinsa dangane da ɗan wasa Lamine Yamal. Ya ce idan yana da kuɗi, ƙungiyarsa tana da kuɗi, yana da ƙungiya, mutum ɗaya da zai saya a duniyar ƙwallo a wannan minti shine Lamine Yamal, zai yi dukkan mai yiwuwa domin ya siye shi. Yau ba na jin wani dogon surutu ne saboda yanayin lamura, amma dole zan da kan wannan maganar Lamine Yamal kai ba ka sani. Ya ce nan ba da jima ba ɗan wasan Lamine Yamal yanzu haka da ake magana ma shine matashin gwarzon ɗan wasa a duniyar ƙwallo. Yawa kuma nan da wasu 'yan shekaru shine zai zama ɗan wasan da ya fi kowa iya taka ƙwallo a duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Za mu da kan wannan maganan kamar da zancen. Mu dan tsallake sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai lokacin da ya tabbata cewa Joan Laporta na nazarin dawowa domin yi takara a shekara ta 2026 don ya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin shugabanta kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wanda aka bayyana cewa a shirye take domin ta tunkari kakan wasa mai zuwa tare da tawagar ɗan wasan da take da shi yanzu. Sai dai idan har ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan ta ya buƙaci a cefanar da shi kafin za su yi wani gagarumin cefane kamar da bayanai suka nuna. Dan an tabbatar da cewar ma Kevin De Bruyne, Ederson da kuma Bernardo Silva ba su bayyana ko na minti guda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City cewa suna son barin ƙungiyar ba a cewar rahotanni. Duk da ƙungiyar ta wato Manchester City tana nazari na ganin cewa ta cefano Bruno Guimaraes, amma ba ta da shirin biyan wannan kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa wato euro miliyan 100 kamar da bayanai suka tabbatar. A sansanin PSG an bayyana cewar Napoli za ta yi yaƙi tukuru domin ganin cewar ta ajiye ɗan wasa Kvaratskhelia ta kuma sabunta kontraginsa. Ana ganin cewa sai abu na musamman wani tayi na hauka ne zai gamsar da Aurelio De Laurentiis na ya cefanar da Kvaratskhelia dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato PSG kamar da bayanai suka tabbatar. Dan an bayyana matuƙar muhimmanci da ɗan wasa yake da shi a cikin al'amarin da ya shafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli kamar da bayanai suka tabbatar. To za mu jira mu gani. PSG ma dai an bayyana cewa ta tuntuɓi ɗan wasa Julian Alvarez, ta bayyana masa ƙarar a fili cewa tana buƙatar sa, amma dole ne ta yi yarjejeniya da City wanda an bayyana cewa ta shirya domin ganin cewa an yi wannan yarjejeniya ba tare da ɓata lokaci ba, saboda suna buƙatar wannan ɗan wasa ya dangana ƙungiyar sai fara taka leda. Suna jiran a sahale musu dangane da wannan ɗan wasa, kuma City ne take da hukunci a hannunta gaba ɗaya, shi yasa komai baya tafiya dangane da ɗan wasa Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ƙwarai ko da gaske City dai an bayyana cewa ita ne mai hukunci a hannunta, komai na hannunta, ita kaɗai za ta iya yanke hukuncin da ya dace kan ɗan wasa wato ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Manchester City kenan Julian Alvarez dangane da makomarsa. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Alvarez tare da City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ka bari kawai yau dai iyakacin abin da ya samu kenan, za mu ɗora gobe mu ci gaba da kashar yadda ya kamata. Yau mun yi shi a gurguje ne kawai, amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance zuwa gobe da yardan Allah. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen tattaunawar, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.